Siyasa, ka karanta tarihin siyasa, za ga cewa ba zai samu nasara ba. Kuma wa'inda ka ce sun biyo shi, makwaɗaita ne suka biyo shi, amma halattattu waɗanda suka yarda da Kwankwaso, suka yarda da aƙidar Kwankwasiya, suna nan tare da Kwankwasiya.
Ai an ce 'yan tsirari ne waɗanda suka iya bin Kwankwason, yawanci duk mutanen suna wurin gwamna ko?
Amma dai ka san cewa maganar ka zo ka ce 'yan tsirari ne suke bin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, baka yi masa adalci ba, baka yi kanka adalci ba. Kuma kamar masu tsare masa ƙuri'a, masu tsare masa zaɓe, kana nan za su fito. Da can shi ya san masu tsarewa Rabi'u zaɓe, shi gwamnan Kano.
Wai har yanzu kana nufin akwai waɗanda za su yi wannan kan jiki kan ƙarfin, wato wajen ganin cewar idan an jefa wa jam'iyyar da shi Kwankwason yake ciki ƙuri'a an kare ta har zuwa lokacin da za a ayyana sakamako?
Ai bin Kwankwaso babu asara a ciki, bin Kwankwaso alheri ne, saboda abin da yasa ina da kishin mutanensa.
Yau kuma
Abin da yasa ayi ta siyasa, in gaskiya ta zo ka faɗa, shine adalci.
Haka.
Kaga ina da adawa da Rabi'u Musa Kwankwaso, amma idan gaskiya ta zo a kansa zan faɗa. Magana ta gaskiya, ka ce bai da magoya baya ko ka ce bai da 'yan dangwale, ka zalunci kanka. Kuma za ka gani, ina tabbatar maka cewa in aka fito da 'yan takara, ɗan takarar Kwankwaso sai ya kayar da gwamnan APC a jihar Kano, saboda mutane ai ba kurmaye ba ne, sun san abin da aka yi. Kuma gwamnatin nan a ƙarƙashin Abba suna ganin ta janyo musu asara game da rushe masallacin Idi. Mutane miliyan ɗari nawa, mutum ɗari nawa ne, mutum 100,000 nawa ne suka rasa aikin yin su, mutum 100,000 nawa ne jarin su ya karye, mutum 100,000 nawa ne yanzu ba su da aikin yi, 'yan dako daga masu lodi zuwa saukewa da sauran masu jiran kanti da sauransu. Idan ka haɗa, aƙalla mutanen da suke cin abinci a masallacin Idi za su kai miliyan 1. Yau babu, dalilin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Ai shi isa kake ganin nake kalubalantakar gwamnatin, saboda ta jawo wa mutane watan asara da yawa, lalacewar kasuwa. Kuma ka duba, muna zaune lafiya, muna ganin mutuncin sarakunanmu da sauransu. Gwamnatin nan ta zo ta cire wani sarki, ta ɗora wani sarki. Tun daga nan hairani ya taso, idan babu kima, sarakunan ma sun rasa kima, masu bin su mun rasa kima, mun rasa ina za mu.
Gashi yanzu an ce ta ce za ta warware wannan tankiya.
Wannan ko ta warware ko bata warware ba, ina tabbatar maka da yadda Allah subhanahu wata'ala za mu canza gwamnatin Abba Kabir a jihar Kano ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da shakka kowa ba, ba tare kuma da wani munu-munu ko kuma wani harshashe mu zo muna habaici. A'a, a nan take sai mun canza gwamnatin Abba Kabir bi iznillah. Kaga dai ta APC ce. Dan haka nake gaya maka, ina gaya mutanen Kano, mutanen Arewa Media Group Organization, za mu yi gini iyalinta, za mu zaɓi Bola Tinubu, za mu zaɓi sanatoci, za mu zaɓi 'yan majalisar tarayya. Amma su ma 'yan majalisar tarayya sai waɗanda suke bauta mutanensu. Kaga kamar mai girma, mai isa ake son Sanata Barau Jibrin? Saboda ya kawo mutane ci gaba, ya kawo musu ɗaukakar ilimi, ya kawo musu ɗaukakar aikin yi, ya kawo musu ɗaukakar ba da jari, ya kawo ɗaukaka kala daban-daban. Haka kuma sanatanmu Kawu Sumaila, jagoranmu na Kano ta Kudu, shi ma ya kawo mana ci gaba. Jarumi ne shi shi kaɗai, ba dan jama'iyya ba za a iya zaɓar Kawu uwa inda Barau shi shi kaɗai ba dan jama'iyya ba za a iya zaɓar Barau. Haka idan ka zo wajen 'yan majalisar tarayya, Kabiru Alhassan za a iya zaɓarsa saboda aikin da yake mana, tun da ni ɗan lokal gaman ɗin Bunkure ne. Haka kuma Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi, shi ma za a iya zaɓensa ko ba jama'iyya saboda ci gaban da ya kawo wa constituency ɗinsa na Bichi. Haka idan ka ɗauki Ali Madakin Gini a Dala, ko ba jama'iyya zai iya cin zaɓe saboda ci gaban da ya kawo wa Dala. To iri-irinsu ɗan majalisa na tarayya Sagiru Koki, ci gaban da ya kawo mana, ko ba jama'iyya za a iya zaɓensa. Ai nan gaba sai kai wa mutanenka aiki, ka zama bawon mutanenka, sannan a zaɓe ka. Amma idan ba haka ba, ba mai zaɓar ka. Saboda yanzu ta kai ta kai farauta kwana, mutane kansu ya waye, duk wakilin da i zama bawansu za su zaɓe shi. Kaga shi yasa na ce maka Kawu ba shi da matsala, mai girma Barau Jibrin ba shi da matsala, Audu Garimi ba su kowa isamu, sanatan da ba shi da ganin ƙyashi, sanatan da bai da baƙin ciki, sanatan da baya ganin Watan zaro sai ya tsinka. Menene zaro? Ko yaya idan aka ba shi labarin ga halin da talakawansa suke ciki, yanzu ya kai gudunmuwa, yanzu ya kai ɗauki. Tituna shine, ruwan sha shine, asibitoci shine, harkar tsaro shine, mota 100 nawa ya bayar akan harkar tsaro, babur guda dubu nawa ya bayar akan harkar tsaro. To kaga shi isa muke son Barau. Ni'imar Barau ni'ima ce ta jihar Kano baki ɗaya. Yanzu idan ka ɗauki North West Development ɗin nan, zaka ga cewa mutane nawa za su yi aiki a ƙarƙashin ta, mutane nawa za su ci abinci. Haka idan ka ɗauki Police College ɗin nan da aka kai ta Kabo, mutane nawa ne za su yi wake da shinkafa, mutane nawa za su sai da rake, mutane nawa ne za su sai da alewa, mutane nawa ne za su sai da kunun zaki, mutane nawa ne za su sai da ɗan wake.
To komanda, dole in ma Kana nema ka shiga lokutan gaba.
Kaga duk wannan Gaba ɗaya nasara ce da Barau ika mana ita. Don haka ina gode masa, kuma wallahi ina tare da Barau a duk ina Barau ina tare da ce, amma yanda muka sha bamban saboda irin wannan abin da mai girma gwamna ya nuna mini, shi yasa ba zan yi shi ba. Kuma idan har na saba wa manufar Barau, ya yi haƙuri, siyasa ce, amma ba zan taɓa yin Abba ba, ba zan yi Abba ba, masoyana ba za su yi Abba ba. Muna jiran a fito mana ɗan takara daga Kwankwasiya, wannan ya fi wannan ɗan takarar a gare mu. Kuma na tabbata wa inda i tunani i hangen nesa, shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito mana da wannan aka zaɓe shi, to zai fito mana da ɗan takarar da za mu kada Abba Kabir Yusuf da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
To Kwamanda, lokacin.